To assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Alhamis 19 ga watan Almuharram shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 25 ga watan Yuli shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, kowane mataki gwamnati za ta ɗauka don kaucewa zanga-zanga a Najeriya. Wannan shi ne batun da za mu ɗauka, kowane mataki gwamnati za ta ɗauka don kaucewa zanga-zanga a Najeriya. A ɗakin gabatar da shirye-shiryen kai tsaye kamar yadda kuke kallon mu da saurare, tare muke da Malam Ahmad Sajo, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi ƙasa baki ɗaya. Malam Ahmad Sajo, muna maka barka da sake kasancewa tare da mu.
To, barka ka dai.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, kowane mataki gwamnati za ta ɗauka don kaucewa zanga-zanga a Najeriya. Batun kenan, za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashiyar shirin na cewa sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu sun jagoranci wani taro da ministocin gwamnatin Tinubu a wannan Laraba game da barazanar zanga-zanga da matasa ke shirin yi saboda tsadar rayuwa a Najeriya. Ministan watsa labarai da wayar da kai na Najeriya Muhammad Idris, wanda ya zanta da manema labarai bayan kammala tattaunawar, ya roƙi 'yan Najeriya musamman matasa da su yi haƙuri tare da ba gwamnati lokaci don ta ɗauki matakan da suka kamata. Gwamnati na sane da halin da 'yan ƙasa ke ciki, muna jin koken al'umma, amma muna roƙo a ba gwamnati ƙarin lokaci, za ta magance dukkanin buƙatunsu, a wata sanarwa da ministan ya yi wa manema labarai a nan Abuja. Ya ƙara da cewa babu buƙatar yin zanga-zanga domin gwamnati tana cikin ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki, tana ƙara kira ga 'yan ƙasa su ƙara haƙuri a fifita zama lafiya fiye da komai, a cewar ministan na Najeriya. Bayanan nasa na zuwa ne inda a yau ministoci da gwamnonin Najeriya za su yi wani taro a Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa karo na 143, inda a taron za a tattauna game da wannan batu na zanga-zanga da kuma nemo mafita a nan Najeriya. Batun kenan matashiyar shirin kuma kamar yadda muka ambata, kowane mataki gwamnati za ta ɗauka don kaucewa zanga-zanga a Najeriya. Batun kenan, kuma zan je ga bakon namu Malam Ahmad Sajo. Malam Ahmad Sajo, a wata sanarwa da ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris ya fitar ko azantawa shi da manema labarai a nan Abuja bayan wani taro da sakataren gwamnatin tarayya ya jagoranta da ministoci, ya yi kira ga 'yan Najeriya musamman matasa waɗanda suke shirye-shiryen gudanar da zanga-zanga na su yi haƙuri a baiwa gwamnati lokaci. Gwamnati tana sane, tana jin ƙorafe-ƙorafen da jama'a suke yi, za a kuma ɗauki mataki don a tabbatar da an biya buƙatun 'yan Najeriya a daidai lokacin da rayuwa take ƙara tsada ko ƙunci a ƙasar nan. Ko kai kana ganin akwai wani abu na daban bayan waɗannan bayanan da minista ya yi da gwamnati za ta yi amfani da wasu hanyoyi na daban don kaucewa yiwuwar tsunduma cikin wannan zanga-zanga?
To alhamdulillahi, jama'a assalamu alaikum. Ina a nawa ra'ayi dama hanya ɗaya ce kawai gwamnati za ta iya bi ta hana wani ƙorafi daga wajen al'umma ta, shine ta kyautata wa al'umma. To alhamdulillahi ana ƙoƙari, amma al'amarin ne a yanzu muna wani yanayi mawuyaci ga ita hukuma da kuma su al'umma. Dole sai an haɗa da fahimtar juna, sai an tattauna da juna, sai an fahimci yadda al'amarin yake ƙarara kafin a san irin mataki da za a ɗauka. Sai dai ni ina gani ɗaya daga cikin abubuwan da aka tattauna a kai kuma wanda zai amfani shine An ce duka jami'an gwamnati su kokoma ga al'ummansu su yi musu bayani yadda al'amarin yake, gaskiyarsa zahiri, da kuma irin matakan da ita gwamnati ke ɗauka don ta kyautata ma al'umma. Ina ga ba abin da ya wuce a yi haka. Dalili ku shine wani lokaci idan aka yi rashin fahimta na al'amari, sai a ɗauke shi ta wani hanya kuma a yi abin da ba zai zama alheri ba. To, amma babban damuwa ta ni shine zanga-zanga kowace iri ce, idan ba a san shugabanninta ba, to hatsari ne kuma masifa ne. Domin in an san shugabannin wannan zanga-zanga, na farko dai za a iya tattaunawa da su. Na biyu kuma su za su gindaya sharuɗa wadda da alama idan suna da za su iya sa masu yin zanga-zangan su bi wa'annan sharuɗa, to za a yi zanga-zanga na lumana. To amma idan ainihin masu da'awar a yi zanga-zangan sun ɓoye fuskokinsu ko kuma ba a san su ba, suna yin su a ɓoye, to babu yadda za a yi a hana 'yan ɓata gari shiga wannan zanga-zangan kuma su yi abin da ba shi ne niyyar masu zanga-zangan ba. To dole ne hukuma ta ɗauki mataki na tabbatar da cewa ko za a yi wannan zanga-zanga, zanga-zanga ba ta zama ɓarna ba maimakon gyara. Domin idan ka lura, idan dai har aka yi zanga-zanga irin mai kama da wannan, in dai ba an san shugabannin kuma sun gindaya sharuɗa, masu yin zanga-zanga sun bi wa'annan sharuɗan ba, in ɓata gari suka shiga, za a fara fasa shaguna, za a fara shiga gidaje, za a yi ɓarnan da ma ya ma fi abin da ake kuka a kai. To wannan mu shi muke shakka. Sannan abu na biyu da nake roƙo shine al'umma su fahimci cewa lallai lallai ɗan zama da ake yi, a'a, a yi mitin a nan, a zauna a nan, a kira taron wa'annan, a yi wannan abin, ya nuna cewa gwamnati ta nuna tana sauraron abin da ke faruwa. To idan gwamnati na sauraron su, su ma waɗanda suke shirya zanga-zangan ya kamata su saurari gwamnati, saboda sai an fahimci juna za a tsira. Muna gani kaman lallai lallai abin da ya kama daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi, ya kamata a fito fili a kyautata wa al'umma ta yadda al'umma za su fahimci cewa ana kyautata musu.
Malam Ahmed Sajo, a ranar 1 ga watan Agusta na watan da zai kama, matasa suka tsara yin zanga-zangar gama gari a Najeriya saboda abin da suka kira yunwa ko tsadar rayuwa da kunci da ake ciki a yanayin da ake ciki a Najeriya. To amma an ji ministan watsa labarai Muhammad Idris, kamar yadda muka ambata a matashiyar shirin nan, yana cewa a yi haƙuri, gwamnati tana sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a, tana jin kukansu kuma za a magance buƙatunsu. Kai da a ce za a nemi shawararka, ina da ina ya kamata a yi gyara don a samu sauƙi na tsadar rayuwa da ake fuskanta a Najeriya?
Ai na riga na gaya maka, abu na farko shine kar a yadda 'yan siyasa alal misali su samu kafa na wannan abin su yi irin siyasar su ta kyamar gwamnati.
Eh, Malam Ahmed, abin da nake nufi a nan shine tunda gwamnati ta ce tana jin kuka da ƙorafe-ƙorafen da jama'a suke yi, inda a ce gwamnatin za ta karɓi shawarwarin al'umma, ina da ina ya kamata a ce a yi gyara don a samu sauƙi?
Na
Misali, duk wani tsadar rayuwar da tsadar abinci da ake fuskanta ana danganta shi ga janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, shi ya jawo abubuwa suke ci gaba da ta'azzara, kayayyaki suna tsada. Baya ga ɓangaren mai, ina da ina kake gani ya kamata gwamnati ta yi gyara don a samu sauƙin rayuwa a Najeriya?
Ai gyara guda ɗaya ce, kuma zan gaya maka wannan gyaran. Abu na farko shine gwamnati ta tabbata cewa a wannan damuna da muke ciki al'ummanmu sun fito ka'in da na'in kuma sun samu goyon baya na tallafin abubuwa da za su kyautata ba harkar noma, sun yi noma. Ɗaya kenan. Na biyu, dole gwamnati ta tallafa wa masu kasuwanci, musamman masana'antu, su fara ƙere-ƙere saboda mu ci gaba mu fara dogaro da kanmu akan abubuwa da yawa da muke shigowa da shi da yake bamu wahala. Na uku, ina fata cewa in dai za a ba da shawara ne da wuri, to dole ne gwamnati ta tsuke bakin aljihunta wajen tata harkokin, domin babu yadda za ka gaya wa al'umma ku yi haƙuri, ku daure, Wannan wahala da muke ciki muna ƙoƙari za mu yi maganinsa. Sannan kai ana ganin ka kana wasu harkokinka wadda yake na ɓarnan dukiya. To al'umma ba za su lamunta ba. Don haka muna so in aka kyautata harka ta noma, aka kyautata masana'antu, da kuma aka kyautata wa masu sana'o'i, sai a koma kuma a rage, a tsuke bakin aljihun gwamnati, hukuma, wajen wasu ɓarnace-ɓarnace da al'umma ke ganin ana yi a hukumance. A ɗan tsuke bakin aljihu, a daina wa'annan, sannan a zauna kuma a tattauna da dukkan al'umma. Ba wai sai al'umma sun ce za mu yi zanga-zanga kafin a neme su a tattauna da su ba. Makasudin demokradiyya shine na farko dai gwamnati jama'a suka zaɓe ta. Idan akwai abin da jama'a ke buƙata, dole gwamnati su saurara. Akwai 'yan majalisa, su wayannan wakilai ne na al'umma, ba wai wakilan kansu ba. Ba za su zo su zauna a majalisa suna faɗan abin da yake ra'adin kansu ba. Idan yanayi ya kai ga inda muke yanzu, su koma gida su nemi ra'ayin mazaɓunsu, su ji mai al'umma ke buƙata. Domin yanzu ba abin da al'umma suke so su ji shine ana ma sauraron ra'ayinsu. To in ana sauraron al'umma, wallahi al'umma za su iya haƙuri. Amma kuma babban na faɗa na sake nanatawa, wannan zanga-zanga da ake so a yi, kar fa a raba da guzuma a harbi karsana. Kar ya zamana ana zanga-zanga wai saboda tsadar rayuwa a mai da ita siyasa. In aka mai da ita siyasa za ta cakuɓe. Wa'annan masu goyon bayan wannan da masu goyon bayan wannan, in haka aka zo aka yi karo, abin ba zai yi mana daɗi ba. Domin ko menene kake buƙata na samun romon demokradiyya, sai kana raye ne za ka sami wannan. Idan ka je ka shiga wani fitina, fitinan nan aka ɗauki ranka, kai fa ba kai ba romon demokradiyya. Kuma wayanda suke ingiza al'umma wani lokaci a yi irin wannan abu, musamman matasa, wanda suke ingiza su a yi wa'annan abubuwan, idan masifa ta afka matashi, ko zuwa jana'iza ko zuwa ma ta'aziyya gidansu, wallahi shugabannin ba sa yi. Don haka dole ne mu sani cewa al'umma tana cikin mawuyacin hali, amma ita kuma hukuma tana da hakkin ta ɗauki mataki akan wannan. To a wannan marra ita ce kamata a samu yarjejeniya tsakanin al'umma da hukuma wajen tabbatar da cewa hukuma ta yarda cewa al'umma na cikin wahala, al'umma su yarda cewa hukuma tana ƙoƙarinta ta rage raɗaɗin wannan wahala.
Daga cikin matakai na baya-bayan da gwamnati ta ɗauka da nufin tausasawa al'umma da kuma rage tsadar rayuwa akwai tallafin tirela 20 da gwamnatin tarayya ta ce za a baiwa jihohi. Wasu jihohi sun fara samu, yayin da har yanzu wasu jihohi suke ƙorafin ba su samu tireloli 20-20 na shinkafa da aka ce za a ba su ba. Ko baya ga tirelolin shinkafa, gwamnati ta cire haraji da ake karɓa na shigo da kayayyakin abinci cikin Najeriya da suka haɗu da masara da shinkafa da makamancinsu. Akwai kuma tallafin kuɗaɗe da aka riƙa baiwa jihohi lokaci bayan lokaci. Waɗannan tsare-tsare da ita gwamnatin tarayya take fitowa da su, ta yaya za su taimaka wajen rage halin da ake ciki na ƙunci da tsadar rayuwa a ƙasar nan?
Mai wahala komai kankantar taimako idan ya samu yana buƙata. In dai mutum yana cikin wahala, komai kankantar tallafi za ta mai amfani. Amma kar ka manta, a satin nan da muke ciki, wannan makon, gwamnati ta sake, akwai wasu kuɗaɗe da jihohi suke da shi wadda gwamnatin tarayya ta babbasu. Duka jihohin nan guda 36 akwai kuɗaɗen da aka ba su, banda kuɗin da aka ba su na kason kuɗin da ake raba musu ƙarshen kowane wata. Akwai wasu kuɗaɗe kuma da aka tura musu. Mu muna roƙo, baicin tallafi na tirela 20-20 da gwamnatin tarayya ta tura ma jihohi, jihohi su ma su fito da kuɗi da ke hannunsu su sai ƙarin tireloli su bayar. Haka kuma muna roƙo wayannan mutane wayanda za su shigo da abinci ɗin nan da aka ce an cire mai haraji, su yi wa Allah, su yi wa manzon Allah, su ji tsoron Allah, su sai da wannan abinci a farashin da al'umma za su iya saya. Domin dalilin da yasa aka cire harajin saboda su samu su iya sayarwa da arha. Idan suka siyo shi da tsada, suka zo kuma suka koma suka sayar da arha, Sannan suka shigo da shi ba haraji, suka sayar matalaka da tsada. To kaga su ma ba su ji tsoron Allah ba. Akwai wani takaddama da ake yi, wataƙila ban san ko za ka tambaye ni ba ko ba za ka tambaya, amma zan yi maganarsa yanzu. Akwai takaddama da ake yi game da matatan mai ta Dangote da kuma sauran matatun mai da ake cewa za a gyara. To abin bakin ciki ne a ce mun yi sama da shekara 30 an kasa gyara matatun mai guda huɗu, sannan a ƙasa da shekara 6 an gina sabon matatan mai. Wato dai ya nuna mana cewa idan akwai niyya za a iya tada matatun man nan da muke da su guda huɗu, in ya haɗu da sabon wannan matatan mai ta Dangote da kuma akwai wasu ƙanana da ake kira modular refinery, inda muna tace man nan namu a nan, kaga na farko za a sayi ɗanyen man a nan Najeriya, ba lallai dole sai an yi amfani da dala ba. Idan aka saya a Najeriya, ba lallai sai an biya kuɗin sufuri an ɗauko daga inda za a ɗauko ba, turawa kawai za a yi wajen matatan mai. Idan aka tace wannan mai, za a iya saida shi da sauƙi. In aka shiga saida shi da sauƙi, ba wai lallai sai an ma sa masa wani tallafi ba, insha Allah zai zo wa mutane da sauƙi kuma a samu sa'ida. To don haka muna tunanin cewa yanzu hankalin gwamnati da hankalin al'umma gaba ɗaya koma ga tabbatar da cewa wa'annan matakan da ya kamata a ɗauka a samu sauƙin rayuwa an ɗauke su. Zancen koma baya zai wuya, amma zuwa ci gaba za a iya kyautatawa. Don haka mu muna kira da babban murya ga cewa al'umma su mai da hankali. Akwai abin da ake kira da turanci wai oversight, wato lura da mai da hankali da al'umma ya kamata suna yi wa jami'ar da suke mulkinsu. To ya kamata al'umma su tada ƙaimi wajen tabbatar da cewa sun lura da yadda ake gudanar da mulki, ko da ba wai sai sun yi zanga-zanga ba. Yanzu kaga kotun koli ta yanke hukunci, ƙananan hukumomi za su samu kuɗinsu gaba gaɗi, ba tare da wai an ce gwamnoni suna almundahana da wannan kuɗin ba. To idan kuɗaɗen nan suka je ƙananan hukumomi, wa zai sa ido ya tabbatar cewa ƙananan hukumomi su ma sun yi adalci wajen amfani da wannan kuɗin? Ita kanta jiha, gwamnonin nan, yanzu na gaya maka cewa a wannan makon ma akwai kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta baiwa gwamnoni akan an maida musu wasu kuɗaɗen su ne da suka makale da daɗewa. To ire-iren wayannan kuɗaɗe da suke zuwa, me gwamnonin nan suke amfani da shi, me suke yi da wayannan kuɗaɗe? Muna da 'yan majalisu, 'yan majalisar dattawai, 'yan majalisar wakilai da majalisun jihohi, su ma ana ba su wani kaso na kuɗi don su kyautata wa al'ummarsu wadda ake kira constituency allowance ko kuma allowance ɗin kyautata wa mazaɓunsu. Shin yaya suke amfani da wannan kuɗin? Suna taimakawa, suna kyautata wa al'ummansu? Duka duka ire-iren wayannan abubuwan su ne ya kamata mu mai da hankali mu ma a matsayinmu na al'umma. Ba lallai dole sai mun haɗa da zanga-zanga ba. Mu muna iya sa ido a yadda ake gudanar da mulki a mazaɓunmu, a ƙananan hukumominmu, a jihohinmu. Idan muka mai da hankali, idan muka ga ana tafiyar da gwamnati ba ta inda ya kamata ba, a lokacin za mu yi ƙorafi saboda a saurara. Kuma ita gwamnati muna roƙonta, ko yaushe in aka yi ƙorafi, gwamnati ta saurara kuma ta bincika. Ba ko yaushe ne ake ƙorafi da zummar wai adawa ba. Akwai ƙorafi da ake yi fi sabilillahi, haƙƙun gaskiya ne. Akwai kuma ƙorafi da ake yi na adawa. To dole gwamnati ta samu mizani inda za ta dinga bambanta ƙorafi na adawa da ƙorafi na zahiri.
To Malam Ahmad, kafin mu shakata, a jiya Laraba sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya George Akume ya jagoranci wani taro na ministoci har da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro don duba yanayin da ake ciki na shirye-shiryen zanga-zanga da kuma matakan da ita gwamnati za ta ɗauka. Wannan taro da ministoci suka yi tare da sakataren gwamnatin tarayya da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro da neman mafita ga halin da ake ciki, wani muhimmanci ke da shi ga yanayin da ake ciki a ƙasar nan?
Ta ai shine Malam Sadiq, shine ai zahiri karara cewa gwamnati tana sauraron koken al'umma. In kana neman shaidar cewa gwamnati ta san da abin da yake faruwa kuma tana da niyyar ɗauka mataki a kai, a take da ka ga wannan kasan cewa eh, gwamnati ta damu. Kuma muna jin kishin kishin cewa cikin abubuwan da aka tattauna Akwai yiwuwar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi wa ƙasa jawabi, zai yi mana jawabi a bisa yadda al'amura suke saboda mu samu fahimta, ƙarin fahimta. Akwai kuma cewa za a yi taro na majalisar koli na tattalin arziki, wato National Economic Council, za su yi zama wadda akwai wasu ministoci a ciki, akwai gwamnoni a ciki, akwai wasu shugabanni har da na majalisa a ciki. Za su zauna su tattauna akan yadda yanayin tattalin arzikin Najeriya yake. Abu na uku da muka ji ya faru a jiya ɗin shine an ce duka da ministoci da masu ba wa shugaban ƙasa shawara da dai wasu dai mukarraban shugaban ƙasa har ma da 'yan majalisu, watakila za a yi kira gare su da kowa ya koma mazaɓinsa ya je sanar da fahimtar da mutane abin da ƙasa take ciki, da kuma ya ji koken al'umma ya sake kawowa nan Abuja don a zauna a tattauna. Su kuma gwamnoni a yau ɗin nan in za a yi wannan taro na majalisar koli na tattalin arziki, wato National Economic Council, za a musu bayanin abubuwan da ake ciki, wadda in akwai wadda ba su fahimta ba, su ma za a ba su dama yadda za su tafi su je su fahimtar da al'ummansu a jihohinsu, su fahimtar da shugabannin ƙananan hukumominsu, su kuma ba su dama su ma su koma ga ƙananan hukumominsu su fahimtar da al'umma. Daga ƙarshe dai mu abin da muka fahimci daga wannan taro da aka yi shine taro ne wadda ya nuna fahimtar abin da ake ciki a Najeriya, ya nuna kuma damuwar ita hukuma akan lallai ya kamata ɗauki mataki yadda za ta tallafa wa al'umma saboda a rage raɗaɗi da kuma kaifin wannan wahalhalu da ake ciki, da kuma taro ne wadda ya sa za a ɗauki mataki a fahimtar da al'umma, a kuma tattauna da al'umma, kuma a ja al'umma a jiki saboda su san abin da yake gudana a ƙasa.
Masu kallonmu da saurare, kada sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba kowane mataki gwamnati za ta ɗauka don kaucewa zanga-zanga a Najeriya. Batun kenan da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Ahmed Sajo. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake koma ga bakon namu, daga bisani kuma za mu ba da lambar waya da mu ji ra'ayoyin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba kowane mataki gwamnati za ta ɗauka don kaucewa zanga-zanga a Najeriya. Batun kenan da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da Malam Ahmad Sajo. Zan waiwayi bakon namu, daga bisani kuma za mu buɗe layin waya don mu ji ra'ayin masu saurare. Malam Ahmad Sajo, Inspector General na 'yan sandan Najeriya ya fitar da sanarwa a wannan mako da yake tabbatar da cewa rundunar 'yan sandan Najeriya za ta ba da kariya da sa ido akan masu zanga-zanga, amma dai idan zanga-zanga ta lumana ce. Inspector 'yan sandan Najeriya ya ce gwamnatin tarayya ba za ta lamunci duk wani abu da zai kai ga tada hankali ko jawo hargitsi a Najeriya, musamman idan aka kalli abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe irin su Kenya da Uganda da yanzu haka ake ta fama da matsalar zanga-zanga ba. Jawabin nashi na cewa in dai zanga-zanga ta lumana matasa ko 'yan ƙasa za su yi, za a ba su kariya, domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa 'yan ƙasa damar su yi taro ko su yi zanga-zanga ta lumana da nuna damuwarsu akan wani abu da ya shige musu kai ko kuma yake cutar da su a Najeriya. Ya ka kalli jawabin da shi wato Inspector General na 'yan sandan Najeriya ya akan wannan batu?
Ai jawabinsa daidai akan hanya yake, amma ka san kowa abin da yake gudu shine rashin sanin takamaiman shugabanni wadda suke asasa wannan zanga-zanga. Ana shakka karfa a shiga zanga-zanga da sunan za a yi zanga-zangar lumana, wa'yansu ɓata gari su shiga. Shi babban Inspector General na ɗan sanda da kuma 'yan sandan Najeriya da ma jami'an tsaron Najeriya suna da hakkin kare kowa. Idan suna kare ka kana zanga-zanga na lumana, idan ɓata gari suka shiga suka fara fasa shaguna ko suka fara shiga gidaje ko suka fara faffasa wa mutane motoci ko barna, kaga an shiga yin barnan dukiyan al'umma. To nan kuma dole ne hakkin 'yan sanda ne da jami'an tsaro su kare wanda ake tozartawa, ba wanda yake yin zanga-zanga ba. Shine abin da shi Inspector General na 'yan sanda yake gudu, ya ce a yi a hankali saboda su za su kare mai yin zanga-zanga, amma in mai yin zanga-zanga Zai ci zarafin wanda baya yin zanga-zanga? To su 'yan sanda ku suna da hakkin su kare wanda baya zanga-zanga, saboda hakkin su ne su kare al'umma gaba ɗaya. To gudu da muke yi, idan mun ka lura da abin da yake faruwa a wasu wurare, in ka ga barnan da aka yi a Kenya, kar ma mu je Kenya, a nan Najeriya lokacin da aka yi EndSARS, ai zanga-zangar EndSARS an yi ta da niyyar za a yi zanga-zangar lumana ne. Akwai wasu jihohi ma har gwamnonin sun fita sun shiga wannan zanga-zanga, an yi da su, an yi jawabe-jawabe, an fahimci juna. To amma akwai wasu wurare kuma ai da suka shiga suka yi barna, suka faffasa shaguna, suka faffasa gidaje, suka lalata wa mutane dukiyoyinsu, suka fasa motoci, suka ya zamana wasu har yanzu ba su farfado ba da barnar da wancan zanga-zangar ta yi musu. To wannan ne mu muke cewa bai dace ba. Don haka shi Inspector General na 'yan sanda yana cewa mu za mu kare ku in za ku yi zanga-zanga na lumana, amma in za ku tozarta wanda baya zanga-zanga, wanda baya zanga-zanga nan da kuke tozartawa shi za mu kare.
Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, kana magana da Mama Sale, ta jihar Kebbi da ke Gwagwalada.
To madalla.
To, ni dai matakin da gwamnati za ta ɗauka don hana zanga-zanga, to abinda dai yasa za a yi zanga-zangar tsadar rayuwa, kuma ya kamata a magance ƙorafin 'yan ƙasa, ya kasance komai ya sauko ya yi arha yadda kowa zai iya ciyar da kanshi ba tare da fargabar abubuwa sun yi tsada ba. Gaskiya idan aka ce za a yi zanga-zanga, gaskiya ba iya gwamnati kawai za a sauke wa haushi ba, mutane da yawa za su ji jiki a halin da dai ake ciki yanzu gaskiya. Tunda ba a san yadda za ta kasance ba, a'a za a tsaya ne iya zanga-zanga ko za a yi wani abu wanda bai dace ba, duk ba a sani ba. To gaskiya ya kamata a magance faruwar hakan, abubuwa su daidaita, hankalin kowa ya kwanta kafin wannan lokacin. Allah kuma ya kawo mana sauƙi, da fatan za a tashi lafiya.
To amin summa amin, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarki da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Na da da kuma damu na wasu zaman ke tare da kai.
To ba da muna jin ka.
Allah ya saka babban bako da alkhairi.
Amin.
A nan Sadiq, ai mafita ɗaya ce, tunda kaga an fara magana zanga-zangar nan tun watan da muke ciki farko farkon sa ake magana yin zanga-zanga, hankalin su dai ya tashi su shugabannin. Eh, kuma sun san abin da suka yi ba daidai ba ne. Saboda haka mafitan nan dole ne su dawo da ya tallafin man fetur na ɗaya kenan. Abu na biyu, a gyara wutar lantarki a nan Sadiq. Zai iya taimakawa kowa, ba iya talaka ba, har su da suke wannan aikin na ƙarshen gwamnati da ake biyan su suke manta da talaka. Na uku kuma a samar da tsaro a Sadiq. Wa'annan hanyoyin guda uku muddin ba shi gwamnati ta yi ba, to ba wani abu da za ta yi. Wai magana ta ɗauki tallafi ta bada, kamar da aka yi magana cewa an bada tireloli 20 20 a kowace jiha. Yanzu ka bani da bari bani misali da jihar Kano. Da Allah duka gama na wata 40 da wani abu ba. Me tirela 20 za ta yi musu? Mu dawo jiha ta ta Zamfara, lokacin gama 14 da muke da shi. Ko lokal gaman ɗaya abun nan ba zai wadata ba. Saboda haka maganar za ta bada tallafin kaza, za ta bada, ba abin da ake bada da ƙarfin babu shi a ƙasa. Ba ma goyon bayan wani tallafi in ba na dawo da tallafin man fetur ba. Shine mafita, kuma ta yi ƙoƙarin samar da tsaro, don in ba tsaro wallahi wannan abun an yi baya ba zane. Saboda haka mafita guda ce ta dawo tallafin man fetur, ta gyara wutar lantarki, a samar da tsaro. A da an yi wani abubuwan, Allah ya kawo mana zaman lafiya, shikenan su ci abin da suke su ƙyale talaka yayi abin da ya ga dama. Allah ta'ala ya tashe ku lafiya.
To madalla Abdulkadir Tela Kure Dambo kenan, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum, Alhaji Sadiq, barka da rana, barka da warhaka.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
To Alhaji Sadiq, kai tsaye kana magana da Isa Baba injiniya ne, ina kiran ka daga nan Jabi, babban birnin tarayya Abuja.
To madalla, muna jin ka.
Mun ji maudu'i Alhaji Sadiq, kuma Allah ya saka wa bako da alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
To gaskiya abin da zai hana wannan zanga-zanga shine sai dai abin da ya dace gwamnati ta yi tsakani da Allah, ta duba koken da talakawa suke miƙawa. Saboda har yanzu Alhaji Sadiq kullum a cikin za a yi za a yi za a yi, cikin maganan yaudara, maganan ƙarya ake. To Alhaji Sadiq, me zai hana gwamnati ta yi abin da ya dace? Sakamakon duba da 'yan ƙasa suna cikin mawuyacin hali Alhaji Sadiq. Gaskiya har in dai wannan abu ya tabbata tsakani da Allah, wannan zanga-zanga yana da matsaloli, tarin matsaloli yadda masana suke magana, akwai rikici a cikin shi. Kuma abin da ba ma fata, duk wani ɗan ƙasa mai kishi baya fatan Najeriya.
Najeriya, to me zai hana a yi maganin ta? Idan ba ya yi magana ya ce 'yan majalisu su koma su je su ji maganar mutanen su. Ai mutum yakan shekara 4 in aka zaɓe shi ba a sake jin ganin shi ba kuma ba a sake ganin shi ba. Alhaji Sadiq, wannan ya dace?
To madalla Isa
Mutum ya shekara 4 ba a ganin shi ba kuma ba a ƙara jin abin da yake.
To muna godiya. To madalla Isa Baba Injiniya kenan da gudunmawarsa, muna godiya. Za mu ɗauki kira na ƙarshe mu koma ga bakon namu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nasir ibn Usama wasu, barka da rana, barka da warhaka.
To barka da kasancewa tare da mu.
To alhamdulillah, sunana Abdul Sharaf, memba ƙungiyar Abokan Liberty daga Afuwa Rufan Tesa.
To madalla, muna jin ka.
To alhamdulillah, kuma ji maudu'i, wannan maudu'i kawo maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma muna wa babban bako fatan Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
To a zahirin gaskiya, hanyoyin da gwamnatin tarayya ya kamata ta bi domin daƙile wannan zanga-zanga da ake shirye-shiryen yi a ƙasar nan ne, ya kamata ya kamanta gaskiya da adalci a ƙasar nan. Domin ba komai ya kawo wannan matsaloli ba ko tashin hankali, tsadar rayuwa da al'umma sun farka sun kasance rayukansu a cikin ta. Kuma 'yan ƙasa suna korafin cewa gwamnatin tarayya ba ta yi wani haɓɓasa ba wurin daƙile wannan tsadar rayuwa da ake ciki. To shi yasa 'yan ƙasa suka yi kore suna son su yi zanga-zanga. To kuma ita wannan zanga-zanga a zahirin gaskiya ba alheri wace ga al'umma ƙasa. Fatan mu anan shine muna kira ga shugabanninmu waɗanda nauyin abin ya rataye a wuyansu su yi dukkanin mai yiwuwa domin su fitar da ƙasar daga halin da ta faɗa. Ina maka fatan alheri da fatan za ka tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Da yake na ga kuɗin raguwar lokaci, a za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, kuna tare da Nasiru Usman Rawai, MD Rawai Kafi daga garin Gusau, jihar Zamfara.
To madalla MD daga Gusau na jihar Zamfara, muna jin ka.
Na'am, in na fahimce ku kuna magana akan ya za a yi gwamnatin tarayya ta kauce ma wannan matsala da ake ƙoƙarin yi na zanga-zanga.
Na'am.
Gaskiya akwai mahita da dama. A duba da cewa kaga yanzu ɓangaren ilimi. A da farko dai zan ce da ita zanga-zanga ba lallai ba ne ta haifar da gyaran da ake son a yi, saboda in ka diba yan me ta haifar, kowa ya ga abin da ta haifar. Da zanga-zanga na in ka biyo tarihi ga sunan kala-kala sun haifar da abubuwa wanda daga ƙarshe sai ga abin da ake so a cimma ba a cimma ba, kuma har ya shafi wanda bai ji bai gani ba. Wannan kenan. Sai kuma abu na ɗai, a refinery ta Dangote, matakar mai ta Dangote, ina ga ana mata tangal-tangal. Bai kamata wasu daga cikin makarban gwamnati suna ƙoƙarin kawo wani tarnaƙi da abin zai kasance ba zai faru ba. To kaga irin wannan abu yana kawo durƙushewar ƙasa. Sai kuma abu na biyu wanda ni ma ina ciki, N Power, wanda tun lokacin shugaba Muhammadu Buhari har yanzu mun bi bashi na kusan wata 12 ba a ma taɓa biya na ba, ko muna da yawa ire-iren mu. Ya kamata a zo a biya wannan bashi. Akwai survival fund na cikin wannan tallafin wanda aka ba da 50,000 50,000 su uku ko 30,000 30,000 su uku. Ni gaskiya an bani, alhamdulillah, amma akwai waɗanda wallahi har yanzu ba a ba su ba, kuma suna da CH certificate duk sun bi waɗannan. Akwai basosa waɗanda shugaba Muhammadu Buhari ya bari na wannan tallafi, waɗanda akwai waɗanda ma gwamnoni an kaba ba su bayar ba. To duk da irin waɗannan abubuwa in an tattara an bayar, ina sa ran insha Allah matasa kayan 1 ga watan Agusta ransu zai huce sai su haka. Duk da ni dai gaskiya ban iya zuwa wannan zanga-zanga, misali gaskiya ban iya zuwa. Sannan kuma gwamnoni su ma kowane gwamna zai riƙe jiha ce tamkar yadda gwamnan Borno yake riƙe al'umma shi da kuma gwamna na nan jihar Zamfara da Dr. Dauda Lawal yake riƙe mu. Ka gane, in gwamnoni suka yi haka to insha Allah za a ciwo bakin zaren. Sannan wannan kuma shinkafa da aka bayar buhu nawa ne, ko kuma in ce tirela 20-20, wallahi ta yi kaɗan. Sannan kuma akwai abin da gwamnan Niger ya yi wanda duk ma'aikata ya ba su zai ba su bashin buhu 4 su biya cikin wata 4. To kaga akwai gero, akwai dawa, akwai hadda ma wake wanda ma ke da tsada daga shinkafa.
To madalla.
Waɗannan abubuwan kuma gwamnoni su riƙa, su riƙa.
To madalla.
SA in dai kana cikin mukarraban gwamnati, kai ma ka riƙa ka na jawo hankalin mutane da taimaka mutanen ka, kana House of Reps, House of Assembly na jiha, na tarayya da ni. Yin haka insha Allah zai kawo rashin yin shi. Domin amma muna son kuma a yi gyara.
To madalla, To madalla.
Allah Ubangiji ya sa wannan kira nawa ya kai ga kunnuwan basira. Na gode ku tashi lafiya, Nasu Usman Rawaya, MD Rawaya Kafi daga garin Gusau, jihar Zamfara.
To madalla Malam Nasiru Rawiya daga Gusau na jihar Zamfara kenan kai tsaye, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Malam Ahmed Sajo, ka ji ra'ayin 'yan ƙasa, kuma na ga mafi akasari ra'ayinsu ya karkata akan daga cikin matakai da gwamnati za ta ɗauka don kawo sauƙi ko kaucewa halin da ake ciki na shirye-shiryen zanga-zanga shine a dawo da tallafin mai, a magance matsalar tsaro da zai ba manoma dama su tafi gonakinsu. Wani ma ya batun dawo ko samar da tsayayyen wutar lantarki da zai sa a samu ƙanana Da matsakaitan sana'o'i su bunƙasa a cikin mutane. Me za ka ce kan ra'ayoyinsu?
To, alhamdulillahi, idan ka lura za ka ga cewa wato ba wai talakan Najeriya bai san abin da yake buƙata ba ne. Kowa ya san abin da yake buƙata. Ya rage ga hukuma ita ma ta fahimci cewa talakawan nan sun san abin da suke buƙata. Daga cikin abubuwan da suka faɗa, babu abin da yake da sauƙin fahimta ga hukuma yanzu kamar kyautata wutar lantarki da kuma inganta tsaro. Domin alal hakika idan ba inganta tsaro ba, to babu zaman lafiya, ai ba wani alheri kuma da zai biyo baya. Dama kowane alheri yakan biyo bayan zaman lafiya ne. Don haka dole a kyautata tsaro, a kuma kyautata harka ta wutar lantarki. Zancen maido da tallafin man fetur magana ne da dukkan talakawan Najeriya suke faɗi ana buƙata. To amma ina gani na fi amincewa da a kyautata, a maido da matatun man Najeriya, mu tace man mu a nan, mu sai da shi a farashi mai arha a Najeriya. Saboda wannan tallafin, masu cin moriyar tallafin nan su suka taimaka suka tabbatar cewa an durƙusar da matatun mai. Ba za su taɓa yarda mu yi wa kanmu wani, mu taɓuka kanmu wani kataɓus ba, saboda su suna cin moriyar wannan tallafi da na gaskiya da na ƙarya da na duk wani abin da ka sani. To kyawunsa shine mu ba wa gwamnati goyon baya, mu tabbatar cewa duka ƙorafe-ƙorafenmu shine babu yadda za a yi a ce muna cikin masu haƙan mai mafi yawa a duniya, sannan a ce wai mu muna shigo da tataccen mai. Me yasa ba za mu tace man mu a nan ba? Idan za mu sai da ɗanyen man mu a Najeriya, ba za mu sai da shi da dala ba, farashin dala zai sauka. In za mu tace mu sayar a Najeriya, ba za mu shigo da shi da dala ba, farashin dala zai sauka. Don haka farashin mai zai sauka, farashin dala zai sauka. Me yasa ba za mu bi wannan hanyar ba? Muna ta koke-koken a ci gaba da shigo da mai daga waje, a bawa wa'yansu tallafi. Masu tallafin nan kuma su kuma suna kakkarya mana tattalin arziki, suna kakkarya mana matatunmu. Ai matatun nan ai ma'aikata ne ke wurin. Idan suka karye, suka daina aiki, ina makoman wannan ma'aikata da suke wurin? Don haka ƙorafinmu mu yi shi da babban murya cewa a farfaɗo da matatun nan saboda su saukar da farashin mai a Najeriya. Ita kuma matatan mai ta Dangote a ba ta ɗanyen mai, a kuma ba ta dama ta sayar da arha. To idan muka yi wannan, wallahi za mu samu sa'ida, za mu samu rangwame wajen farashin dala, za mu kyautata wa kanmu. Sannan batun wutar lantarki, wannan babban batu ne, kuma ya kamata gwamnati ta mai da hankali a tabbatar cewa akwai wutar lantarki ingantacce, saboda ƙanana da matsakaitun masana'antu su ma su sani. Akwai hanyoyi da yawa yanzu. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi mana, ya kawo mana sauƙi. Rana ma ana iya amfani da ita a yi lantarki, hasken rana. Akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da shi wajen tabbatar da cewa an samu wutar lantarki a duniya. Mu yi amfani da shi, mu tabbatar cewa al'umma sun samu lantarki. Batun tsaro, ina tabbatar ma al'umma cewa hukuma ba ta yi sanyin gwiwa akan tsaro ba. Mu mun san abin da yake faruwa. Ko da kwanan baya ɗin nan idan ka lura akwai waɗanda inda aka je aka murkushe mafi yawan manya-manya gaggan 'yan ta'adda a arewa ta gabas da kuma arewa ta yamma. Za a ci gaba da wannan. Amma mu ma al'umma muna da gudunmawa da za mu iya bayarwa. Mafi yawan lokuta idan ka lura, Alhaji Sadiq, waɗanda suke safaran makami da makamashi suke kaiwa waɗannan mutanen a tsakaninmu suke. Waɗanda suke zuwa su saya musu abinci su kai musu a daji a tsakaninmu suke. Waɗanda suke gaya musu cewa makwabci na jiya ya samu kuɗi miliyan kaza ko kuma ya yi kaza, kama shi za ka samu, a cikinmu suke. Idan ba mun tona asirin irin waɗannan ɓata gari da suke cikinmu ba, ba za mu yi maganin wannan tsaron ba.
To madalla, masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba kowane mataki gwamnati za ta ɗauka don kaucewa zanga-zanga a Najeriya. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Ahmad Sajo, muna godiya ƙwarai da lokacinka da kasancewa tare da mu.
Wallahi ni ma ina godiya ga dukkan wanda suka saurare ni da ku kuma ku da kuka bani kafa a wannan gidan rediyo mai albarka da na ya tattauna da jama'a suka saurara.
To madalla, yanzu a madadin bakun namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.